Har abin ya girma, ya girma ya zama wani abu wanda duniya ta san shi. A dalilin haka, ka san ƙasar America, wani lokacin muna mata fahimta ta wani ɓangare. Sai ta ga irin an yi hira da ni a gidan talabishin ɗinta na VOA. Sai abin ya bata sha'awa. Suka same ni suka ce abinka ya burge mu, kuma za mu so irin wannan abin da kake yi a dukkan unguwanni na Najeriya a ce akwai irin wannan. Inda za a yi, to ba za a sami yaran da ba sa zuwa makaranta ba.
To ka san su Dakta, su Turawa suna son kirkire-kirkire da innovation. Su ga an kiro da an nemo ta sabuwar hanya ta samarwa da al'umma mafita. Wannan ne ya ja hankalin su kenan.
Wannan ne ya ja hankalinsu. Sai suka ce to abin da ya fi dacewa, ka zo mu kai ka America. Ka je ka babbar jami'a ta America.
A ina suka sami tarihinka?
Sun samu, sun ganni ne a gidan talabishin nasu na Voice of America.
To, masha Allah.
Da suka zo suka yi shira da ni a unguwar mu, gashi ina tallafa wa ƙananan yara da matasa suna ta tafiya makaranta. To abin nan ya burge su, yasa suka gayyace. To suka tura na America, na je na yi shekara ɗaya. Lokacin ina America, na je manyan jami'o'i na America.
A jami'a suka saka?
A jami'a suka kai ni ma.
Ko wani team ne na research?
Eh, Jami'a aka kai ni.
bincike aka saka a ciki?
Akwai wata jami'ar Vanderbilt ta America da kuma jami'ar Kansas, University of Kansas. Sannan na je University of North Carolina. Duk na je na yi Eh, kamar Digiri ne, kamar postgraduate ne.
Digiri kai ko ƙananan kwasa-kwasai ne? Postgraduate Degree ne.
Yawa. Wanda certificate din ma shugaban ƙasar America ya bani.
Allah.
Signing ɗinsa ne a kai, gashi nan. Har White House.
Masha Allah. Lokacin wannan shugaban ƙasar ne?
Joe Biden.
Barack Obama ne ko? To, To, Joe Biden ne.
Eh, ai bare na dawo daga America. To lokacin ina America na zauna na yi ta nazari, na yi ta bincike akan wannan yara da ba sa zuwa makaranta. Na shiga ƙasashe na duniya na binciko, sai in ga duk dai matsalar ta fi yawa a Najeriya. To amma ya za mu yi matsalar
Baka yi bincike akan almajirai ba a lokacin?
ta addinin?
Na'am.
Su kuma waɗancan ana ce masu yaran da ba sa zuwa makaranta. Su kuma ba sa zuwa makarantar ne ma ga baki ɗaya.
Ko ta bokon ko ta addinin.
Ko ta bokon ko ta addinin ba sa zuwa. Wannan shine bambancin tsakanin almajiri da kuma yaron da baya zuwa makaranta. Domin shi almajiri, in ka ce mai baya zuwa makaranta, baka mai adalci ba.
Baka mai adalci.
Domin a Najeriya a ƙarni na 11 almajiranci ya zo Najeriya, tun lokacin ma da musulunci ya zo. Kuma tun lokacin nan ake yin karatun tsangaya har zuwa ƙarni na 18, lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo. Ai sun zo sun tarar da mu da iliminmu na tsangaya. Amma da suka zo, sabida son zuciya, Duk ba abin da ba su tarar da mu ba.
Har da ilimin sarrafa wasu abubuwan ma. Su tama da ƙarafa Da saƙa da sauransu.
Sun zo sun tarar da maƙera, masunta, marina, ba abin da ba su tarar da mu ba. Amma da suka zo sai suka yi Najeriya. Da suka zo suka yi Najeriya, abu na farko da suka yi, sai suka yi tsarin ilimin boko na Najeriya. Wancan ilimin namu na tsangaya sai suka kawar da shi a gefe.
Aka sa shi a gefe, aka sa shi a mala.
Ba a sa shi a cikin tsarin ilimin Najeriya ba.
Tsarin ilimi ba.
Shi sa ake cewa Western education. Western education shine ilimin da suka kawo mana na ƙasarsu wanda izo daidai da al'adunsu. Domin ya sha bamban da al'adar. Shi yasa da ya zo a wannan lokacin wasu ma suke cewa boko ko a wuta ko kuma Boko Haram.
Aka yi ta gudunsa.
Aka yi ta gudu, wanda a wancan lokacin iyayenmu sun ba mu labari wanda suka samu ma suka shiga makarantar yawanci 'ya'yan bayi ne marasa ƙarfi, domin su sarakuna a wannan lokacin sun ɓoye 'ya'yansu, sai suka bar 'ya'yan talakawa suke. Kamar yadda Amerika ta gani irin abubuwan da nake yi kuma ta tura na Amerika in je na yi karatun nan, na je na yi doka na da ita. Ita ma ƙasar Ingila sai ta ga abin ya burge ta. Kasan suna kishi tsakanin Amerika da Ingila.
Masha Da Ingila haka.
Sai su ma suka zo suka ce to ni ma in tafi Ingila. Babbar jami'a ta Ingila, wato Oxford University.
Wace kenan?
Suka ce ka je ka yi bincike na wata.
Ka je yanzu haka ko kana kan zuwa?
Yanzu wani satin zan ban Najeriya.
Masha Allah.
Sun ce na je na yi wata 6, na je na yi bincike akan almajirai, akan ilimin almajirai.
Ni da masu sauraro za mu tambaye ka, dakta.
Na'am.
Shi wannan binciken, me yasa tunda akan tsangayin nan za a yi, me yasa sai yawanci Turawa ne suke gayyatar ka, suke baka haɗin kai, su baka gurin zama da yanayi mai kyau kai binciken? Me yasa ba a baka yanayi mai kyau da tallafi kai binciken a nan ne?
Kaza za su yi domin sun san binciken an yi Na'am.
To amma dakta, dakta, ban katse ka ba. Su wannan jami'o'in namu na Najeriya, musamman tunda maganar almajirai muke na arewacin Najeriya, dama ba ana yin jami'a ba ne don ta yi bincike akan matsalolin locality ɗinta, al'ummar da aka yi ta, ta fitar da mafita? Su ba su taɓa taɓo ka akan irin waɗannan lamuran ba?
Gaskiya ba su taɓa ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa. Wanda shiri ne da muke gayyato matasa, yara maza da mata, waɗanda suka yi ɗauki horo a cikin wannan cibiya tamu ta Engausa mai albarka, suka kafa sana'o'i ko kamfanonuwa ko guraren sana'a, suka ɗauki wasu aiki ko kuma suka tsaya da ƙafarsu. Mukan kuma gayyato iyayen yara ko iyayen matasa, har ma da masu ruwa da tsaki cikin shugabanni na gwamnati ko kuma na kamfanonuwa masu zaman kansu, har ma da waɗanda sukan ɗauki nauyin almajirai ko yaran da ba sa zuwa makaranta ɗin. A wannan karon kuma Allah ya sa mun yi gaman katar, mun sami zarafin haɗuwa da Dr. Tijjani Muƙaddas, wanda shine babban mataimaki na musamman ga shugaban hukumar kula da ilimin almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta. Kuma za ku ji abubuwa na ƙaruwa wanda kuma za su ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa eh, lallai an shirya tallafawa almajirai da yara da wanda ba sa zuwa makaranta. Dakta, barkan ka da shigowa cikin wannan shiri namu na
Barka dai, injiniya. Na gode.
To, dakta, masu kallon mu da sauran mu za su so su ji ɗan gajeren tarihinka.
Gaskiya ne, kamar yadda ya faɗa, sunana Tijjani Muƙaddas, ko kuma wasu suna cewa Dr. Tijjani Muƙaddas. Ni ɗan Haɗeja ne a jihar Jigawa. A nan na taso, a nan na yi karatu. Sannan na koma Abuja da zama, na samu na yi digiri na na farko, na yi na biyu, har ma na yi digirin digirgir, wato PhD. Bayan haka kuma ni mutum ne wanda in dogara da sana'ar hannu. Asali sana'ata ita ce irin haɗa satellite da irin su CCTV kyamara ɗin nan. Rayuwa ta dai ga baki ɗaya ta dogara da irin wannan sana'ar hannu, irin wanda kuke yin ta a nan.
Yau shi zai sa zance wasu masu sauraron sai su zata ko tare da kai muka taso ne.
Gaskiya ne.
Tarihin naka yana nema ya kama da nawa.
Gaskiya ne. Da sana'ar hannu muka haɗa da boko, sannan muka zo muka haɗa ta da aikin gwamnati.
Masha Allah.
Wannan shine
dai. To Ubangiji Allah ya ƙara albarka. Dakta, za mu so mu ji da mu da masu sauraro, menene wannan hukuma taku take yi wajen tallafawa da kuma ƙarfafa gwiwar masu almajirai da wanda ba sa zuwa makaranta?
Gaskiya ne. A ita wannan hukuma tamu da ake ce mata National Commission for Almajiri and Out of School Children Education, ma'ana hukuma wanda take kula da ilimin almajirai da kuma yara da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya, wanda take da headquarter ta can Abuja. Ita wannan hukuma, abin da yasa aka yi ta shine domin a magance matsaloli na irin barace-barace na almajirai, domin ba su ingantaccen ilimi wanda ya haɗa da ilimin zamani da kuma ilimin ma na boko da kuma sana'o'i na hannu, domin su dogara da kansu a lokacin da suka gama ainihin karatun nan na almajiranta. Sannan na biyu kuma sai yaran da ba sa zuwa makaranta. Su ne da muka sani wanda lokacin zuwa makaranta za ka ga suna ta garari akan hanya. Wanda akwai alƙalama a Najeriya da suke nuna cewa a Najeriya ita ce ƙasa ta farko a duniya wanda ta fi kowace ƙasa yawan yaran da ba sa zuwa makaranta.
A duk duniya.
A duk duniya ga baki ɗaya. Wanda hukumar kula da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, suka ce yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya sun kai miliyan 20.
Miliyan 20.
Miliyan 20 yawan A duka Najeriya.
Duk Najeriya kenan?
Wannan su ne yaran da ba sa zuwa makaranta. Almajirai kuma wanda suke zuwa makarantar tsangaya ta almajirai, su kuma yawansu wanda ake tunanin ya kai miliyan 8. Wannan hukuma ce ta faɗi wannan haka.
To dakta, a wannan yawan mutum miliyan 20 da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, Yawanci a arewa suke ko kuma a kudu suke?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da yawa sun sha tambaya irin wannan. Matsalar ta fi yawa a arewacin Najeriya. Musamman jihar Kano, wanda bincike ya nuna ita ce take da yawan yara da ba sa zuwa makaranta. Har wasu suke cewa ma yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Kano sun kai miliyan 1. A cikin wannan miliyan 20 ɗin. To don haka a arewacin Najeriya matsalar ta fi yawa, musamman jihohi Guda 20 na arewacin Najeriya, har da Abuja ma.
To wannan mutum miliyan 1 har da almajirai a cikin su kenan?
Yawwa, almajirai su daban ne.
Tunda su ba a ce ba sa zuwa makaranta.
Yawwa, ai shi sa muka raba. Ita ma hukumar sunanta ai National Commission for Almajiri and Out of School. So kaga abin da ake nufi kenan, hukumar kula da almajirai. Kaga almajirai su daban ne.
Suna zuwa makaranta.
Suna zuwa makaranta.
Makarantar addinin musulunci.
Ta addinin musulunci. Su kuma waɗancan ana ce masu yaran da ba sa zuwa makaranta. Su kuma ba sa zuwa makaranta ne ma ga baki ko ta bokon ko ta addinin ba sa zuwa.
ko ta bokon ko ta
Wannan shine bambancin tsakanin almajiri da kuma yaron da baya zuwa makaranta. Domin shi almajiri, in ka ce mai baya zuwa makaranta, baka mai adalci.
Baka mai adalci.
Domin a Najeriya a ƙarni na 11 almajiranci ya zo Najeriya, tun lokacin ma da musulunci ya zo. Kuma tun lokacin nan ake yin karatun tsangaya har zuwa ƙarni na 18, lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo. Ai sun zo sun tarar da mu da iliminmu na tsangaya. Amma da suka zo, saboda son
Har da ilimin sarrafa wasu abubuwan ma.
Duk ba abin da mu ba.
da da ƙarafa Da saƙa da sauransu.
Sun zo sun tarar da maƙera, masunta, marina, ba abin da ba su tarar da mu ba. Amma da suka zo sai suka yi Najeriya. Da suka zo suka yi Najeriya, abu na farko da suka yi, sai suka yi tsarin ilimin boko na Najeriya. Wancan ilimin namu na tsangaya sai suka kawar da shi a gefe.
Aka sa shi a gefe, aka sa shi a mala.
Ba a sa shi a cikin tsarin ilimin Najeriya ba. Shi sa ake cewa Western education. Western education shine ilimin da suka kawo mana na ƙasarsu wanda izo daidai da al'adunsu, domin ya sha bamban da al'adar. Shi yasa da ya zo a wannan lokacin wasu ma suke cewa boko ko a wuta ko kuma Boko Haram.
Aka yi ta gudunsa.
Aka yi ta gudu, wanda a wancan lokacin iyayenmu sun ba mu labari, wanda suka samu ma suka shiga makarantar yawanci 'ya'yan bayi ne da 'ya'yan marasa ƙarfi, domin su sarakuna a wannan lokacin sun ɓoye 'ya'yansu, sai suka bar 'ya'yan talakawa suke zuwa wannan makarantu na boko.
To amma kuma ai kamar su Sir Ahmad Bello, Sardaunan Sokoto da sauransu, su kuma 'ya'yan sarakunan ne aka sa su kuma a lokacin. Ko wasu ne dai daga cikin sarakunan?
Ai su an sa su ne saboda ya zamanto izina ko ya zama koyi ga wasu. Tunda ai dokar daga wajen su kaga dan haka dole su bari a saka 'ya'yansu.
ta fara. To
To shi sa su suka yi
Amma aka taho karkara kenan, yawancin hakimai da masu unguwa ba sa ba da 'ya'yansu,
ba sa ba da 'ya'yansu, sai su ɗauko 'ya'yan talaka sai su sa su a cikin wannan. To amma ilimin mu na tsangaya dama akwai shi. Inda a lokacin Bature ya yi tunanin cewa ai shi wannan ilimin addini al'adarmu ne kuma addininmu ne, a sa shi a cikin ilimin Najeriya, Nigerian education system kenan. To amma ba su yi wannan ba. Sai ya zamanto an kawar da ilimin almajirai a gefe.
Kuma ba wanda ya ja hankalin su cewa ya kamata ku sa mana wannan?
A wancan lokacin babu, sai daga baya ne aka samu wasu suke ta ƙoƙarin ya za a yi, kamar a cikin ƙarni na 19 akwai wanda suka zo da tsari daban-daban, ciki har da tsarin Islamiyya.
Abin da nake nufi, dakta, su lokacin su Sir Ahmad Bello da su Sir Abubakar Tafawa Balewa ba su yi ƙoƙarin shigo da wannan ilimin ba ya shigo tsarin gwamnati?
Gaskiya ne, sun yi ta iya ƙoƙarin su wajen su sa shi a integrating nasa, amma abun bai yiwu ba. Tunda baya cikin kan tsarin mulkin Najeriya. Sannan kuma babu wata doka da ta ce sai an saka shi. Dan da abu na farko da za su yi a wannan lokacin, Su yi doka, su ce ita wannan dokar ita ce ta sa ilimin tsangaya a cikin ilimin boko na Najeriya.
doka. To ba su yi hakan ba.
Yawwa, to kaga kenan in aka sa zai zamanto almajiri ya san ina ya dosa.
Ko kuma ta iya yiwuwa yana cikin tsarin su na gwamnatin su nan gaba, ba san da cewa kuma za ta yi ƙare a wannan lokacin da aka yi juyin mulki ba.
Wataƙila hakan ne, ko kuma sun iya ƙoƙarin su a wannan lokacin abin bai yiwu ba, kamar yadda na faɗa a baya. Amma dai Turawa su suka fara kawowa wannan matsala. Inda a ce sun ɗau al'adarmu, addininmu, sun sa ta a cikin ilimin boko na Najeriya, da yanzu mun wuce haka.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, wanda in Allah ya sa mun dawo za mu ji yadda dakta zai warware mana zare da abawa, domin mu ji ya aka yi a wannan karan kuma almajirai ko karatun almajirai ya faɗo cikin tsarin gwamnati.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub A aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a cikin YouTube channel Ingausa Hub TV ko kuma Ingausa Podcast. Akwai kuma Facebook page, shi kuma Ingausa Global Tech Hub, da kuma Instagram, shi ma Ingausa Global Tech Hub, sai TikTok, shi ma Ingausa Hub TV. Muna cikin tattaunawa kenan da Dr. Tijjani Muƙaddas, babban mataimaki na musamman ga shugaban hukumar karatun almajirai da kuma wanda ba sa zuwa makaranta, wanda ya koro mana jawabi na yadda almajirai ko kuma tsangayoyi suka dawo kan tsarin karatu na gwamnati. Dakta, za mu so mu ji kuma wanne zarafi aka samu har aka shigo da almajirai din a wannan karan.
Gaskiya ne, wato matsala ta ilimin almajirai a Najeriya ta zo da abubuwa da yawa. Wanda wannan abubuwan da ta zo da shi shine ya zama abin damuwa ga al'umma, musamman barace-barace. Almajirai suna ta barace-barace, ka gani zamanin da, ma'ana almajirantar da ba irin ta yanzu ba ce. Yanzu almajiri zai zagaye gari ma da kwano ya rasa abinci, domin wanda su bashi abincin ma su kansu Ta kansu suke.
Ta kansu suke. Subhanallah.
Yara da yawa akwai wanda aka yi ta cin zarafinsu almajirai. A Sokoto ma akwai lokacin da aka sace yara almajirai. Ana kashe almajirai. Zaka ga yaro da bai fi shekara 3 zuwa 4 ba akan hanya, iyayensa sun sako shi yana bara.
To wai da wadatar abincin aka fi ne ko kuma wadatar zuci ce tafi yawa ne?
Eh, to da asalin almajiranta na da ai iyayen ma suna haɗowa almajiran da Da gujirinsu da abincinsu, amma ne yanzu ba sa
guzurinsu. Yanzu ba sa yi. Yanzu jefo su kawai
Kawai jefo su ake kan titi. To wannan babbar matsala ce da Najeriya ita ce ƙasa ta farko da tafi yawan irin almajirai irin wannan.
To amma dakta, baka ganin matsalar ta faro ne tushenta na rashin sa tsangayu ko karatun tsangaya a cikin tsarin karatun ƙasar?
Eh, gaskiya ne, inda a ce ilimin tsangaya na cikin tsarin ilimin Najeriya, zai zamanto kamar muna da To zai zamanto su ma almajirai suna da boarding school
Kamar yadda muke boarding school. Gwamnati za ta ciyar da su, su ma ta shawar da su, da ba su gurin zama, haka ba za su shiga wannan matsalar da iyayen suke jefo Ba za su yi bara ba.
Yawwa, kaga ba za su yi bara ba kenan. Suna cikin tsarin gwamnati.
Kwarai da gaske.
Sannan za a koyar da su Kur'ani kamar yadda su arammomin suke, su ma a ba su aiki su yi ta koyar da su karatun Alkur'ani, sannan a kawo masu karatu na zamani.
To wannan matsalar ce ta sa suke barar har ta zo ta lalace ta zama haka kenan.
Wannan shine yasa suke yin wannan
To yanzu dakta, wannan ƙoƙari kuke na aga an magance wannan barace-baracen, ya mutu a inganta karatun tsangaya, saboda kaga ko da a karatun boko ma da ake yi ai akwai ƙarancin abinci. Ko da muka je boarding, mun zata za a dinga bamu abinci da yawa, shi yasa iyayenmu ba su bamu kayan abinci da yawa ba da farko. Sai da muka je muka zama mu ma kamar almajiran muke ta har kala muke shiga cikin gonaki inda aka gama rore wake, ko kuma mu je mu kalaci. To su ma almajiran, kuna da wani tsari wanda ko da abincin dai za a ba su ne yadda za su yi haƙuri da wani kuma su samu wani, ya zama to an yi maganin barace-baracen nan?
Eh, gaskiya ne, kamar yadda ka tambaya tun farko, an yi wannan hukuma a matsayin hukuma da za ta kula da ilimin almajiran nan da kuma yaran da ba sa zuwa makaranta saboda wannan dalilai na barace na barace. So doka ta shekarar 2023 wanda aka yi, ita ce ta zo da wannan hukuma. Babban aikin hukumar nan shine ta samar wa waɗannan almajiran mafita. Mafita ba ana nufin kawai na wai ilimi ba, har da lafiya, har da sana'a ta dogaro da kai. Domin shi almajiri yau idan ka zo, idan ya gama karatunsa na Alkur'ani ya yi hadda, ka zo kuma ka koya masa sana'a ta dogaro da kai, ai ka masa komi. Ya zama injiniya shi ma.
Gaskiya ne.
Domin me? Domin zai je ya yi sana'a da zai samu abin da zai ci da a bakinsa. Da in almajiri ya gama karatunsa ya zama ƙolo kenan. Sana'o'in da yake yi yake riƙe kansa ba sa wuce biyu ko guda uku. Na farko yankan farce, na biyu a shushana, ko kuma ɗinkin hula. Irin waɗannan yawa irin wannan sana'a, ba wai na rena sana'ar ba, amma wannan shine yawanci sana'ar da suka fi yi.
Da kwaɗo da linzami da sirfani.
To amma wannan hukumar tamu da ta zo sai ta ce za mu koya maku manya-manyan sana'o'i Na zamani.
na zamani.
A dalilin haka ne aka buɗe makarantar almajirai tsantsa a Kaduna.
To. Me sunan makarantar?
Sunan makarantar a Tinubu Legacy Islam Quranic School. An zaƙulo waɗannan almajirai da suka haddace Kur'ani guda 200, mun fara da su. Muka je muka buɗe masu boarding school. Aramominsu da suke koyar da su tilawa har yanzu suna nan, a cikin Kaduna.
A cikin garin Kaduna ne ko a Zaria?
Suna nan suna koya masu Kur'anin nan. Sannan sai hukumar mu ta gane cewa ai koyan Larabci ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata almajirai su yi. Domin yanzu almajiri a da zai gama karatun Kur'ani ya haddace, amma bai san fassarar Kur'ani ba ta kowane ɓangare. To sai muka kawo Larabci, tunda shi Alkur'ani mai girma da Larabci aka yi shi. To muke koya masu wannan Larabci.
To amma dakta, kar in mai da kai baya. Almajiri, na ji ka ce mutum 200. Wannan kamar gwaji ne kenan ake yi?
Gwajin dafi muke yi. Mun yi guda biyu ce, ɗaya a Ibadan. Su ma da irin tasu matsalar na yara da Ba almajirai ba, su kuma yaran da ba sa zuwa.
Su ma almajiran ne? Out of school ɗin da ake cewa kenan.
Amma na almajirin mu shine gwajin dafin da muke shine yanzu mun tara su, yanzu a cikin wata 9 almajiranmu sun iya Larabci. Almajiranmu an koya masu sana'o'i na dogaro da kai.
Kamar wa'anne?
Kamar sana'a ta yin irin tile, irin tiles ɗin nan na tsakar ɗaki, da na irin electricity ɗin nan, irin wiring na electricity, da kuma irin su satellite installation, su CCTV camera, su yin wannan na sama a POP.
Tiles. Tiling. Wiring.
Kowa shi zai zaɓi irin sana'ar da yake so.
A cikin makarantar ake koyar da su ko waje suke fita?
A cikin makarantar, a cikin makarantar.
Duk akwai workshop na yin wa'annan abubuwa.
An kawo komi ana koya masa. Kai zaka zaɓa ka ce ni ina so na zama kafinta ne. To sai ga kafinta zai zo ya koya maka sana'an nan. Ka iya Larabci, dama kai mahaddacin Kur'ani ne, an koya maka Turanci, an koya maka Larabci, har da lissafi.
Lissafi.
Da almajiri idan ya gama bai ma iya karatu ba, wani an kira shi a wayarsa sai dai ba wani wayar ya ce da Allah waye ya kira ni a waya, a karanta mai. To yanzu almajiranmu sun wuce wannan level din.
Su wannan 200?
Su wannan ɗari biyu.
To amma akwai wani yunkuri da ake na faɗaɗawa, tunda yanzu an fara ganin natijar. Kun fara ƙoƙarin yadda za ku faɗaɗa kowace jiha.
Gaskiya ne.
Misali jihohin arewa a yi musu na ɓangaren almajirai, su kuma kudu a yi ɓangaren wanda za a dinga tallafawa wanda ba sa zuwa makaranta, a samu su koma makaranta su koyi sana'o'i, su koyi karatun boko ɗin nan.
Yanzu aikin da muke kan yi ma kenan. Kowace jiha za mu buɗe wannan boarding school ɗin ta almajirai. Wanda yanzu
Daga matakin gwamnatin tarayya kenan.
daga matakin ya daga gwamnatin tarayya.
Ko kuna samun haɗin kan gwamnonin
Gwamnonin jihohi duka sun ba mu haɗin kai, sun ba mu gun da za mu buɗe waɗannan makarantun. Kuma za mu ɗau masu koyar da su waɗannan abubuwan da na zayyana har da sana'a. A kowace jiha target ɗinmu za mu ɗau yara 500 zuwa 1,000.
Kowace jiha.
Yes, wanda su zamanto suna ƙarƙashin kulawar gwamnatin Najeriya.
Amma fa dakta, a Kano ma fa kaɗai ka ce muna da wajen Miliyan 1.
Gaskiya ne. To ai gwaji za a fara.
Duk gwajin ne?
Na jiha ne wannan. Idan aka samu aka yi succeeding, aka samu abin da ake so, kuma sai mu nemi wanda za su taimaka mana.
Tunda gwamnati ita kaɗai ba za ta iya.
Ita kaɗai ba za ta iya ba. Sai mu yi haɗin gwiwa da irin ku Ingosa. Ku shigo ku ce okay, to mu ma za mu na koyar da ku sana'ar kaza. Ban san sana'o'i nawa kuke da su a nan.
Muna da sana'o'i sun kai 22.
To sana'o'i 22 nan za mu iya zuwa mu ce wa su waɗannan almajiran ga sana'o'inku na Ingosa.
A mu ai mun rage muku hanya tun wajen shekara 8 zuwa 9 da suka wuce. Muka ga wasu tsangayu a kusa da mu. Muka ɗauki har guda biyu ma muka yi mu ma zakarin gwajin dafin da su, wanda ya zamanto mun ɗauki almajirai mun koyar da su sana'o'in dogaro da kai na zamani, su ma kuma sun koyi sana'ar nan har sun ma buɗe shaguna a cikin unguwarsu kusa da tsangayinsu, sun ma ɗauki wasu daga cikin 'yan gari aiki. Maimakon a ce almajirai suna bara, yanzu su ne ma suke taimakawa 'yan gari su ɗauki 'ya'yansu aiki. To kuma ina ganin wannan ne ma ya sa aka fara samun alaƙa da hukumar ku, har shugaban ku ya kira ni, na je ofishinsa muka tattauna akan ya za a faɗaɗa irin abubuwan da muka fara. So a wannan gabar za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ji kuma yadda masu hannu da shuni da sauran mawadata za su shigo wajen ba da tasu gudunmawar wajen koyar da almajirai karatun zamani da kuma sana'o'in zamani.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga jallabuwayi don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa, Ingausa,
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa,
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa,
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa,
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa,
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa,
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa,
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi muna ƙoƙarin shiga mu ji wanne irin gudunmawa masu attajiranmu da masu hannu da shuni za su iya bayarwa wajen tallafawa almajirai da tsangayu da kuma waɗanda ba sa zuwa makaranta da ya kamata a tattaro su a koyar da su karatu, a koyar da su sana'o'i domin a gudu tare a tsira tare. Dakta, a wannan gabar muka tafi, meye kuma su wani yunkuri da masu hannu da shuni da attajirai wanne gudunmawa za su iya bayarwa a cikin wannan yanayi?
Gaskiya ne, wato ba masu hannu da shuni kaɗai ba, har shugabannin al'umma. Su ma suna da rawar da za su taka a Yawwa, suna da su ma abin da za su yi domin tallafawa wannan.
Masu riƙe da madafun iko kenan. To kamar me?
Na farko, su wannan harkar ta almajiranci akwai wanda ba su suka mata wata fahimta ta daban. Akwai wanda suke cewa hukumar ta zo ta hana ilimin almajiranta.
Subhanallah.
To kaga wannan wata fahimta ce mara kyau. Babu yadda za a ce
Ka san al'ummar mu, dakta, suna da irin wannan, komai ya fito sabo sai a ƙoƙarin a yi masa wani fenti da ba zai karɓi ba, a nuna ai yahudanci ne, kar ku karɓe shi, ko a ce kafirci ne, ko a yaba mai wata kalma dai da zai wannan ba ka gani yana mai da mu baya?
sai an yi Yana mai da mu baya sosai, kamar shi wannan da wasu suna gani mun zo mu hana almajiranta, ba haka ba ne. Hukumar mu ta zo ne ta inganta ilimin almajiri. Wannan shine abin da muka zo. Laifi ne almajiri yau ya gama karatun Kur'ani ko yana cikin yin karatun Kur'ani ka koya mai sana'a? Ba laifi Laifi ne shi almajirin nan da yake karatu ka zo ka koya masa larabci?
Ba laifi bane.
Laifi ne ka koya masa lissafi, yadda zai yi lissafi ko yadda zai karanta.
Ya dace da yanayin zamaninsa.
Ai da ba yanzu ba ce. Yanzu lokaci ne fa, lokacin intanet ne, lokacin waya. Almajiran ma kansu wayoyi ne da su.
Gaskiya ne.
In baka yi ilimin boko ɗin nan ba, ta ma za ka iya amfani?
Mu yanzu a cikin almajiran da muka horar, dakta, ai akwai wanda suke yin graphic design da video editing a cikin tsangayar su.
Kuma Almajiran ne.
Almajirai ne suke wa 'yan gari wanda suka yi boko, wani ma ya yi digiri har na uku, amma za su yi masa wannan abubuwan akan wayar su, su biya shi.
To kaga abin da ku kuke yi din, ai ku ma shugabannin al'umma ne.
Gaskiya ne.
Tunda kuna cikin al'umma. Kuka ga ya dace ku ɗauko almajiran nan ku ba su ilimi. To wannan shine mu ma abin da muke a hukumance. Domin wannan hukumar ta gwamnatin tarayya ce. Shugaban ƙasa ne ya yi ta.
To wato yanzu dai a taƙaice, dakta, duk wani wanda yake da wata ƙwarewa ta wani sana'ar zamani ko wani ilimi na zamani, shi ma yana da ruwa da tsaki. Ana buƙatar tallafinsa a wannan gaɓar kenan.
Sosai kwa. Ai ni labari na yana da yawa ne. Ni abin da na fara irin wanda ka yin kenan. Na fara tallafawa.
A wace jihar kenan?
A Abuja. Na fara tallafawa irin waɗannan.
A Abuja ma akwai almajirai da marasa zuwa makaranta?
A Abuja da Almajirai. Ai Abuja, almajiran da suke Abuja ma za su baka mamaki. Domin wasu suna tunanin ai can ne za a samu abinci, can ne za a samu sana'a.
Wasu ma sai su tattara kayan su gudu can, sun tafi can za su yi ta samun abinci.
sai kayan su sai cirani. Akwai almajirai sosai a Abuja. Don haka shugabannin hukuma da masu kuɗi da attajirai duk abu ne da za su iya zuwa. Misali idan kai mai kuɗi ne.
To dakta, a can Abuja za mu so mu ji kai wannan yunkurin kai.
Gaskiya ne, wato a Abuja ni na fara ne da yaran da ba sa zuwa makaranta. Asali kenan. Yadda na fara kenan.
Ba almajirai ba yanzu.
Ba almajirai na fara ba. Su wannan yaran da ba sa zuwa makaranta. Domin in na tashi da safe a unguwarmu sai in ga yara da yawa ana makaranta masu suna yawo suna garari. Kaga kuma akwai almajirai a cikinsu. To sai na ce to ba na fara yin wani abu a cikin unguwarmu domin tallafawa yaran da ba sa zuwa makaranta. To a wannan lokacin na fara nake amfani da ɗan kuɗin da nake da shi nake ɗaukan yaran nan nake sa su a makaranta.
Kuɗin albashi ne ko sana'a kake?
Kuɗin albashi ne, domin ni kamar yadda na faɗa ina da sana'ar hannu. Da ita na girma, da ita kuma na rufa wa kaina Can kuma ina aiki ana biya na albashi.
Kuma can kana aiki ana biyan ka albashi.
To da albashin gwamnatin sai na raba, sai na ɗau kashi 20, sai kashi 80 ɗin sai na ɗauka sai in sa shi a cikin harkar taimakawa yara. An na buɗe makarantu nake ɗaukan su irin marayu.
Masha Allah. Haka. Na unguwa kenan.
wanda na unguwa na yaran na san iyayensu, eh.
Wanda ka san su, ka san iyayensu ma wataƙila maƙotanka ne.
Su nake ɗauka nake haɗawa in ke koyar da su. Na buɗe wata makaranta da ake ce mata Transit School ko kuma makarantar shaƙatawa.
A wani ɓangaren kenan a Abuja aka yi wannan?
A ɓangaren Dakwa ne.
Dako.
Sunan community da muke ciki shine a Tungan Kwasau. A wannan community din na fara wannan program nawa na tallafa wa yaran da ba sa zuwa makaranta.
Mai suna Transit School.
Har abin ya girma. Ya girma ya zama wani abu wanda duniya ta san shi. A dalilin haka ka san ƙasar America wani lokacin muna mata fahimta ta wani ɓangare.
Masha Allah.
Sai ta ga irin an yi shira da ni a gidan talabishin ɗinta na VOA. Sai abin ya bata sha'awa. Suka same ni suka ce abinka ya burge mu, kuma za mu so irin wannan abin da kake yi a dukkan unguwanni na Najeriya a ce akwai irin wannan. Inda za a yi to ba za a sami yaran da ba sa zuwa makaranta ba.
To ka san su dakta, su Turawa suna son kirkire-kirkire da innovation. Su ga an kiro da an nemo ta sabuwar hanya ta samar da al'umma mafita. Wannan ne ya ja hankalin su kenan.
Wannan ne ya ja hankalinsu. Sai suka ce to abin da ya fi dacewa ka zo mu kai ka America. Ka je ka babbar jami'a ta America.
A ina suka sami tarihinka?
Sun samu, sun ganni ne a gidan talabishin nasu na Voice of America.
To, masha Allah.
Da suka zo suka yi shira da ni a unguwar mu, gashi ina tallafa wa ƙananan yara da matasa suna ta tafiya makaranta. To abin nan ya burge su, yasa suka gayyata. To suka tura na America, na je na yi shekara ɗaya. Lokacin na America na je manyan jami'o'i na America.
A jami'a suka saka?
A jami'a suka kai ni ma.
Ko wani team ne na research? Na bincike aka saka a ciki?
Eh, Jami'a aka kai ni. Akwai wata jami'ar Vanderbilt ta America da kuma jami'ar Kansas, University of Kansas. Sannan na je University of North Carolina. Duk na je na yi course Eh, kamar digiri ne, kamar postgraduate ne.
Digiri kai ko ƙananan kwasa-kwasai ne? Postgraduate degree ne.
Yawa. Wanda certificate ɗin ma shugaban ƙasar America ya bani.
Allah.
Signing ɗinsa ne a kai, gashi nan. Har White House.
Masha Allah. Lokacin wannan shugaban ƙasar ne?
Joe Biden.
Barack Obama ne ko? To, To, Joe Biden.
Eh, ai bara na dawo daga America. To lokacin na America na zauna na yi ta nazari, na yi ta bincike.
Akan wannan yara da ba sa zuwa makaranta. Na shiga ƙasashe na duniya na binciko, sai in ga duk dai matsalar ta fi yawa a Najeriya. To amma ya za mu yi matsalar?
Ba kai bincike akan almajirai ba a lokacin?
Eh, na sa hadda almajiran, amma
Tunda za ka ga, dakta, almajiran nan fa ba mu kaɗai ne ƙasar musulunci ba.
Gaskiya ne.
Sudan akwai musulmai.
Akwai.
Ga Egypt.
Da Egypt.
Su suna bara almajiransu?
Duka akwai ƙasashe a duniya.
Ga Morocco.
Akwai kamar Pakistan, suna da wani tsari da suke ce mai Pondok. Kuma irinsa ne a Indonesia, irinsa ne a Pakistan. Sannan a Tanzania ma akwai wani da suke ce mai madarasa. Su ma almajirai ne.
Madarasa.
Akwai na Yemen Ba sa bara su.
Amma ba sa bara. To a Najeriya ne kaɗai ake bara?
Sa bara. A Najeriya, domin nasu sun integrating nasu, sun sa shi a cikin tsarin ilimi na ƙasa.
To mu wato matsalar can aka samu na kin sa shi a tsarin ilimi na ƙasa.
Tun farko. To shi Eh, to shi sa har yanzu matsalar ta mana yawa.
National Policy on Education.
Sai yanzu ne aka zo da wannan policy namu.
To yanzu mu kwantar da hankalinmu, kun sa shi a tsarin ilimin kenan yanzu?
Eh, mun sa shi. Amma bai zama dole ba ne. Ya kamata ya zama yana cikin Yawa, free and compulsory education, Kamar yadda yake mandate ne na universal basic education.
Mandatory kenan. And compulsory education.
To ya kamata ya zamanto shi ma ya zama na dole ne.
Mandatory.
To ko da ya zama na dole, ka san Najeriya ai yanzu ilimin matakin farkon da ya zama dole kuma na kyauta, ilimin na dole ne.
Shi ma kuma ai an ce na dolan ne, amma kuma akwai abubuwa da yawa, lam'o'i da yawa da tada komaɗa da ya kamata a yi kafin ya zama dolan.
Da yawa. Sosai ko wanda
In ya zama dolan kuma mutum in ya shiga ya samu ilimin, ya zamanto ya amfani al'umma.
Yawwa, haka ne. To ka gani, wannan shine matsalolin da yawa da suka yi yawa, suka sa kuma har yanzu ilimin karatun almajirai ya ci baya. To amma America na yi ƙoƙari na yi wani policy wanda na sa mai suna Almajiri Integrated Program, wanda muka zo da shi a Najeriya ma. A yanzu mun buɗe tsangayu na almajirai.
Da yanzu haka?
A yanzu.
Akwai a Kano?
Akwai a Kano.
Akwai a Jigawa?
Akwai a Jigawa. Akwai duk ko ina a arewacin Najeriya. Hukumar nan tamu ta buɗe tsangayu na almajirai.
Duk jihohin nan 19 kenan?
Dukka.
Na arewacin Najeriya?
Dukka na arewacin Najeriya mun buɗe. Na kudu kuma mun buɗe masu makarantar shaka.
Yanzu kamar a Kano, ba mu misali, ina za mu iya zuwa mu ga wannan tsangayar?
Yawwa, akwai tsangaya a Gezawa.
To ya suna tsangayar? Tana da suna?
Ba zan iya tunawa ba. Akwai dai steady coordinator namu, shi dai shi ke da yawan.
Zai iya shi ma za mu shirya da shi insha Allah.
Amma na san yawa. Muna da guda takwas cikin Kano, wanda muna da malamai guda huɗu da suke koyar da su.
A Kano.
Ɗaya yana koyar da lissafi, ɗaya yana koyar da turanci, ɗaya yana koyar da arabiya. Sannan na biyu, na hudunsu kuma ina koya masu sana'a. Wanda wannan shine dalilin da yasa muke so mu a hukumance mai haɗin gwiwa da wannan kamfani naku na Ingausa, Ya zamanto mun ba ku aikin nan, kun shigo kuna koya wa almajiran mu Domin muna fatan kafin shekarar nan ta wuce ko zuwa tsakiyar shekara, a kowace jiha muna son mu buɗe aƙalla tsangayu na zamani wanda yawansu ya kai guda 10, bayan wanda za mu samu babbar ta boarding school ɗin.
Ingausa. Na'am. sana'o'in zamani. Insha Allah.
Ita wannan a tsangayar muke zuwa muke koyar da su.
A tsangayar ne.
Akwai ranaku da almajirai ba sa karatu, Alhamis da Juma'a. To wannan ranakun ake bamu, malamanmu suke zuwa suke koyar da su.
Dakta, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, zan so in ji a wanne jihohin ne na arewacin Najeriya aka fi ba ku haɗin kai wajen shigo da almajirai da marasa wanda ba sa zuwa makaranta cikin wannan tsari da za a koyar da su ilimin zamani da kuma sana'o'in dogaro da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta Hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a cikin YouTube channel Engausa Hub TV ko kuma Engausa Podcast. Akwai kuma Facebook page, shi kuma Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram, shi ma Engausa Global Tech Hub, sai TikTok, shi ma Engausa Hub TV. Muna cikin tattaunawa kenan da Dr. Tijjani Muƙaddas, babban mataimaki na musamman ga shugaban hukumar karatun almajirai da kuma wanda ba sa zuwa makaranta. Dakta, wannan magana ta kowace jiha ya kamata a ce an yi wannan makarantun na koyar da almajirai ilimin zamani da sana'o'in dogaro da kai, ka ce mu har da Larabci.
Hadda.
To zan so na ji wacce jihar ce ko wanne jihohi ne suka fi baku haɗin kai wajen haɗa gwiwa a tabbatar da wannan tsari da gwamnatin tarayya ta fito da shi.
Gaskiya ne, wato da muka fara wannan shiri na karatun almajiranta, mun je mun buɗe shi a jihar Yobe. A wata local government da ake ce mata Yusufari. Da muka je da sarkin garin ya tara duka masu angwanni, ya tara aramomi, ya ce ga alkhairi ya zo mana. Wallahi injiniya, duka sai suka yarda da wannan tsari.
Eh, tunda sarki ya karɓa.
Tunda sarki ya karɓa, wannan ya ce a tsangaya ta za a yi, wannan ya ce a tsangaya ta za a yi. Sai a canki canki muka
Ana nema ma dai ya zama rikici.
Muka samu tsangaya ɗaya, muka zo muka ɗauki malaman, muka yi masu komi, muka kayan karatu, muka ba su komi. To gaskiyar magana, a gun ma da muka zo, har da ciyaman na local government ɗin nan shi ma sai da ya zo, suna ba mu haɗin kai.
Wato an samu karɓuwa sosai.
Mun samu karɓuwa Sosai ko, domin ka san kowace jiha da irin nata.
Kun ga shimfiɗar fuska da ta tabarma.
Ita ma Jigawa da muka zo, muka zo na yara da ba sa zuwa makaranta. Gwamna yana gani ya ce alhamdulillah, irin dama abubuwan da muke so kenan.
Masha Allah.
Muka ce a jihar ka mun zakulo yara da ba sa zuwa makaranta kusan 30,000.
A Jigawa ta Ikon Allah.
Jigawa, za mu mai da su makaranta.
Masha Allah.
Ya ce to a ɗinka masu uniform guda 30,000, a kawo littattafai, a kawo jakakkuna, duka kuma da su. Kaga wannan Jiha ce ta yi wannan da kuɗinta.
Duk jiha ce ta yi wannan da kuɗinta.
A cikin wannan watan za mu je, yaran nan da muka zakulo, gwamna ya sa a bada wayannan abubuwan. Duka za mu mai da su.
To gaskiya dole mu jinjina wa shi ma gwamnan Jigawa. Saboda duk da dai dukiyar dama ta talakawa ce. Amma ka samu gwamnan kuma da zai riƙa irin wannan abubuwan alkhairi na abin da ya shafi almajirai ko wanda ba sa zuwa makaranta, bayan duk sauran matsaloli da ake da waɗanda sun je makarantar sun gama digiri ma kuma ba su da aikin yi. To kuma har aka gangara kan waɗanda ba su je makarantar ba, ya kamata a ce gwamnoninmu su karɓi wannan tsarin, su ma su tallafa a samar da yanayi mai kyau da za a shigar da almajiran nan da waɗanda ba sa zuwa makaranta. Dakta, za mu so mu ji bayan duk wannan abubuwan da aka ji na ƙarfin gwiwa da ake ƙara muku, wanda kuma irin tarnaƙi kuke samu a wasu jihohin, duk da ba lalle sai ka faɗi sunan jihohin ba, wanda tarnaƙi kuke samu, kuma wanne shawara za ka bayar na inda abun bai karɓu ba ko inda kuka fi samun tarnaƙi a cikin wasu jihohi?
Gaskiya ne, komi za ka yi akwai ƙalubale da yawa.
No.
Musamman da muka ci gaba da shiga lunguna-lunguna a Najeriya muna neman irin waɗannan makarantun. To akwai jihohin da muka je wanda su arammomin ne, ma'ana masu malaman da ke koyar da ɗaliban ne, suke ga kamar mun zo mu ƙwace musu aikinsu. Sai su ce ba su yadda ba. Ba za a kawo mana tsarin nan ba.
To ai dakta, na san za a rina. Saboda mu ma sai da muka haɗu da wannan matsalar lokacin da ai da ƙyar daga baya na dawo cewa bari mu fara daga tsangayoyin kusa da mu a Rijiyar Zaki.
Dole ne.
Da na fara daga almajiran da suke min aiki a gida, wanda suke garari a titunan mu a cikin Yamadawa. Sai na ga in na ce zan ɗau almajiri na koya mai sana'a, sai malamin ya hana.
To ka gani.
So daga baya dai na samu inda suka ban haɗin kai kuma a kusa da inda shagon mu yake, inda Ingausa take a Rijiyar Zaki. To sannan muka samu haɗin kan malaman. Muka ma fara da 'ya'yansu da suka haifa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma muka ce su kawo sauran 'ya'yan wasu da suke hannunsu. To na san babban tarnaƙin da za a iya samu shine su kansu malaman. To wace hanya kuka bi kuma kuka samu haɗin kan wasu daga cikin malaman?
Gaskiya ne, wato muna aiki ne hannu da hannu da su shugabanni na al'umma, kamar su hakimai, kamar su dagaci dagaci, sai mu je mu faɗa masu mu ce mun zo makarantar malam wane, mun ce masa kaza ya ƙi yadda, ka zo ka yi masa bayani domin ya fahimta. To wannan gaskiya shine irin abubuwan da muke ta ƙoƙari mu yi domin mu yi maganin irin waɗannan matsalolin. Sai matsala ta gaba, tsangaya kala biyu ce. Akwai tsangaya mai zama ta gu ta dindindin, permanent. Akwai kuma mobile ta 'yanci rani ce. Almajiran za a kwaso su ne daga wani gu sai a kawo su wani gu su zo su yi rani kawai. To irin wannan tsangayin idan muka zo muka same su, sai mun fara karatun da su rana ɗaya sai su ce kuma tashi su koma gida.
za su koma
To gaskiya waɗannan ma duka wani matsaloli ne da muka yi ta fuskanta a Najeriya kuma muke kan ci fuskanta. Amma abin farin ciki shine a nan mu mun yadda dan Allah muke yin wannan aiki. Kuma Allah yana wuce mana Yanzu haka shugabana ko kuma ubangidana wani satin da shi da minista shi wato Dr.
Allah ya bada lada. Wa kenan? Baka faɗa mana
Muhammad Sani Idris, wanda shine shugaban hukuma, wanda kuma ni ne mataimakinsa na musamman wajen ba shi shawarwari. Satin mai zuwa ma zai tafi ƙasar Doha da shi da ƙaramar minista ta ilimi da kuma matar shugaban ƙasa. Sun gayyace ki ne suka ce mun ga abin da kake ma almajirai, mu ma muna so mu zo mu tallafa. Amma ta ya za mu tallafa? Ku zo ku faɗa mana irin abubuwan da kuke yi domin mu ma mu shigo ciki. Wanda dama ya je Dohan ya yi magana da su kwanakin baya, sun yi masa alkawari idan ɗalibanmu almajiran nan na Kaduna suka gama karatu, sun samu certificate, za a ba su certificate na wannan hukumar nan ta ilimin ɗaya da ta Arabic.
ta NBTE, To NBAIS kenan.
NBAIS. So za su ba su certificate. Su kuma hukumomin Saudi Arabia da Doha sun yi alkawarin za su ba wa yaran ma admission a jami'o'i a can.
Masha Allah.
To kaga almajiri ya gama karatu, ya iya larabci, ya samu admission a Madina ko a Makka, kaga ai zai tafi kuma ka canja rayuwarsa ne.
ko ta ina
Dan shi ya zamu sai da ya tashi je har Saudiya, ya je shi har Doha, duk har Qatar aka yi magana kuma suka amince za To yanzu ma aikin da muke a kai, muna son ne duk makarantun tsangaya da suke ƙarƙashin mu za mu je mu gyara su, mu yi masu irin sola ɗin nan, mu tona masu borehole, mu gyara masu gun kwanan su.
su nuna za su tallafa da
Wannan shine yanzu.
To wai dakta, ina ya batun masu arzikin mu ne? Su ta ina za ku shigo da su ne su kawo nasu tallafin? Su fa Saudiyan nan da Doha da sauransu, yawanci za ka ga su ma fa ba fa gwamnati ce za ta tallafa ba, masu arzikin su za a kirawo su ba da tallafi. Ta ina kuke jan hankalin masu arzikin mu su shigo ai maganin wannan matsalar ne?
Wato wasu suke janyo wa wasu a Najeriya. Akwai wasu hukumomi masu zaman kansu da suke shiga riga ta gari kuma sai su yi aiki wanda ba daidai ba. Sai su je gurbin irin masu kuɗaɗen nan da hukumomi masu su tattaro kuɗi, sai su zo kan hanya su ɗau almajirai suna ɗan rarraba masu abinci ko wani abu, sai su kai duniya sai su nuna ai sun kashe kuɗin haka, kuma ba abin da suka zo suka yi.
su tattaro kuɗaɗe,
To irin wannan rashin yaddar shine yasa wasu masu kuɗin da masu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka kasa yadda ma da kowa.
To ai dakta, ban ce maka ba haka bane, amma matsalar da mu muka fara samu a Ingausa, ko mun ce muke ciki har yanzu, muna da almajiran da muka ɗauka suna nan, mun faɗi inda suke. Ga tagomashin da suka samu, ga cigaban da suka samu a rayuwa, wasu ma mun ɗauke su aiki, wasu sun buɗe kamfani sun ɗauki wasu aiki. Kaga zancen zakaran gwajin dafi ai an gama.
Gaskiya ne.
Amma har yanzu babu wani mutum ɗaya daga cikin masu hannu da shuni wanda ya ce to ya ga abun nan, ya tabbatar, ya je bincike, shi kuma shi ma ga gudunmawarsa da zai zo ya bayar. Zan iya cewa ba za a rasa wanda suke zuwa ɗaiɗaiku ba, amma wanda muka fi samu wanda suke ba da tallafi daga wajen Kano ne. Muna da mutum ɗaya wanda ya zo daga Jos ya tallafa, ya ɗauki nauyin wajen mutum 60 A cikin Ingausa, kuma ba 'yan Jos bai kawo ba, 'yan Kano ya ɗauka.
ya zo tallafa,
Wanne irin kira za ka yi ga mu masu wadatar mu cewa su shigo irin wannan tsarin su tallafa wa almajiran nan a yi maganin matsalar nan? Gwamnati ita kaɗai ba zan ce ba za ta iya ba, amma za ta iya sai da tallafin. Kuma dama su waye gwamnati ne? Mu duk mu ne gwamnatin ai. Jama'ar gari su ne gwamnati.
Su ne gwamnati, gaskiya ne.
Wanne irin kira za ka yi wa masu hannu da shuni?
Wato Injiniya, wani abin in ka tuna ma sai ka ji kamar za ka yi kuka. Idan za ka lissafa wanda suka fi tallafa wa almajirai a Najeriya, ba za ka gama ba sai ka sa sunan Rochas Okorocha.
Rochas Okorocha.
Rochas Okorocha ɗan siyasa ne, ɗan kudancin ƙasa.
Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma Kano ya zo fa yi makarantar.
Tsohon gwamna. Eh, tsohon gwamna na Imo State ne ko Enugu, tsohon gwamna.
Kano ya zo.
Amma shi ne mutumin da ya zo Kano, ya je Sokoto, ya je ina ne, ya ta tallafa wa almajirai. To wannan bai zama ƙalubale ga mu masu kuɗinmu ba?
Ba ƙaramin ƙalubale Kuma dakta, ban katse ka ba.
Misali na Kano.
Da fa abin da ya sa almajiran ma ba sa baran nan a tarihi, tunda na an sha gayyata ta taron almajirai, na sha jin irin tagomashin da masu arzikin baya irin su Alhaji Ahmadu Dantata da sauran masu arzikin Kano su ne suke kawo kaɓaki na abinci da abubuwa na arziki a tsangayu, ya rufa wa tsangayu asiri. Tafiyar su, ko in ce shuɗewar su ce ta sa sai zamanto kuma ga wata matsalar da muka tattauna na aiki a sa wannan makarantun na tsangayu a tsari, har abin ya taɓarɓare ya zama haka.
Ya zama haka.
To ina sauran masu arzikinmu ba za su ƙara waiwayawa ba su kalli abin da iyayensu da kakanninsu suka yi na wajen rufa wannan abin asiri? Yanzu ma gashi an rage ma wahalar, gwamnati ta ce ta yadda ta shigo, kun shigo da abin tsari a cikin gwamnati. Kaga ai idan mu ba su yadda ko a ce ba su saki jiki da masu zaman kansu ba, me zai hana kuma su saki jiki da gwamnatin da ta ce ku zo yanzu mu ne za mu yi? Kun yi wani tsari na shigo da su irin waɗannan masu arziki da attajirai na al'umma?
Gaskiya akwai, domin mun tuntuɓi wasu daga cikinsu ma cewa ku zo mu yi aiki tare domin ganin mun tallafa waɗannan almajirai, domin yaran nan duka 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne. Kaga kwa ya zama dole mu ma mu tallafa musu. To gaskiya hukumar mu tana da wani tsari na shigowa da su wajen su ma su tallafa wasu waɗannan almajirai.
Ni yanzu kaga ina cin magana na tuna ko ni da na tashi a Ringim, ai gidan mu fale yake da almajirai. Ba za ka taɓa rasa almajiri 10, 20 a ƙofar gida ko a cikin gida ba. In fact, ni ɗakin ma da nake kwana, ina kwana da ko da makota ko da almajirai, saboda abu nan suke cin abinci, su wanka, su komai, ƙananan yara a cikin su ma su yi wasa.
Komai.
Da haka ni abin da na tashi na ga mai gidanmu ma yana yi shine ya tallafa wa almajirai, ya tallafa wa tsangaya, ya tallafa wa malaman tsangayar.
Malaman tsangaya.
Kuma ɗaya daga cikin sirrin da muka gano mu a nan Ingausa shine wannan malaman tsangayar, to a dinga kula su ma da su, a dinga nuna musu tagomashin nan ba fa iya almajirai zai amfana ba, su ma a shigo da su cikin samun abin da ake cewa roman demokuraɗiyya ko? Duk da dai bana ji ana magana tsokar demokuraɗiyyar, dakta.
Gaskiya ne.
Ita ina tsokar take ne? Roman na ji ana magana.
Tsokar
Ya kamata har tsokar a dinga yankowa ta demokuraɗiyyar nan, a dinga sa su ma malaman tsangayar nan
Gaskiya ne. To a cikin sabon tsarin mu su ma malamai mun sa a kan tsarin albashi. Yadda za a ba wa malamai masu koyarwa albashi, to su ma malaman tsangayar mun sa su a cikin tsarin biyan albashi.
Masha Allah.
Domin su amince da mu kuma su yadda cewa su saki jiki cewa duka kai ma gwamnati ta ɗauke ka aiki, gashi tana biyan ka albashi don koyar da yara wannan karatun Alkur'ani da kake yi.
Su saki jiki.
Kai ma dole gashi ana biyan ka.
Gaskiya ne.
Domin in ba za ka biya shi ba zai yi kishi, ai malamin lissafi an biya shi, malamin koyar da sana'a an biya shi, to ni me yasa ba za a biya ni ba?
An biya shi.
Da haka ni ma ba zan yadda a koyar da yaran ba.
Kuma kamar yadda muka taɓa tattauna da kai, dakta, za a iya yin tsari idan aka samu haɗin kan masu ruwa da tsaki, ya zamanto tsangayin nan a yanda da a tsangayu ake zuwa, kamar yadda muka faɗa, hula, zanna bukar ko zita ko kwaɗo da linzami ko waɗanda suke yin noma, ko kamar yadda ka faɗa da masu yankan farce da wanke takalmi.
Gaskiya ne.
Za a iya mai da tsangayin nan a ce wannan tsangayar a yi musu horo na sa sola.
Na sa sola.
In ana son a sa sola a wannan garin ko a wannan unguwar, to a je wannan tsangayar.
A je Gaskiya ne.
In ana so a sa CCTV ko a yi wayarin, to a je waccan tsangayar. In kana neman wanda ya iya graphic design ko video editing, a je waccan tsangayar.
Gaskiya ne. A je can.
Kana ganin Kuna da wani tsari mai kama da haka?
Eh, gaskiya ne. Wato abin da ban faɗa ba shine wannan yana cikin tsarinmu na gaba. Kamar yadda Amerika ta gani irin abubuwan da nake yi kuma ta tura na Amerika in je na yi karatun nan, na je na yi doka na da ita. Ita ma ƙasar Ingila sai ta ga abin ya burge ta. Kasan suna kishi tsakanin Amerika da Ingila.
Haka.
Sai su ma suka zo suka ce to ni ma in tafi Ingila. Babbar jami'a ta Ingila, wato Oxford University. Suka ce ka je ka yi bincike na wata.
Ka je yanzu haka ko kana
Yanzu wani satin zan ban Najeriya.
Masha Allah.
Sun ce na je na yi wata 6, na je na yi bincike akan almajirai, akan ilimin almajirai, sannan na yi doka wanda za ta sa almajiran Najeriya su zamanto sun koyi sana'a irin waɗannan da muke magana, sun koyi turanci kuma sun koyi larabci.
Masha Allah.
To shine dalilin da isa zan tafi yanzu Ingila wani satin. Zan je na yi wata 6 kuma insha Allah zan je na yi binciken nan sosai, kuma zan yi wannan dokar wanda ta zo daidai da wannan tsarin.
To ni da masu sauraro za mu tambaye ka, dakta.
Na'am.
Shi wannan binciken me yasa tunda akan tsangayin nan za a yi, me yasa sai yawanci turawa ne suke gayyatar ka, suke baka haɗin kai, su baka gurin zama da yanayi mai kyau kai binciken? Me yasa ba a baka yanayi mai kyau da tallafi kai binciken anan ne?
Gaskiya ne, kuma da anan ɗin zai fi na yi binciken tunda matsalar anan take.
To amma ba wanda ya kira ka kai binciken?
Babu wanda ya taɓa tura ni na yi binciken, amma yanzu kuma ƙasar Ingila ta tura ni na je na yi binciken. Watakila tana ta tunanin yadda za ta yi kawo ƙarshen matsala ta barace-barace da rashin aikin yi. Ina jin shi ne dalilin da isa suka ga ya dace.
Amma akwai wanda ya taɓa yin wani yunkuri kamar Dr. Kakale.
Na'am.
Wani wanda ya taɓa yin ɗan majalisa daga Sokoto ko? Kamar an ce irin wannan bincike-binciken ne da yi har ma aka kai wannan ƙudirin dokar, har aka samar da wannan.
Aka yi ba?
Haka ne?
Haka ne, gaskiya ne, su ne suka yi wannan kundin kuma su suka tura shi majalisa har aka yi. To ni nawan su abin da suke so su yi shine
Ko gyaran wancan kundin ake so a yi ne?
A'a, ba gyara ba ne. Wato duk wani abu da ya shiga jami'ar Oxford, ita ce babbar jami'a a duniya ta ƙarshe wajen bincike.
ta ƙarshe
To duk binciken da ka yi da shi, ka ɗauko kuma ka yi publishing nasa, ka hassasa shi ko zan ce ka kawo masu, to wani abin za a karɓe shi da muhimmanci a duniya.
Gaskiya ne.
Don haka yanzu idan na je na yi bincike na kawo masu, suka ɗau binciken nan suka kai wa hukumar kula da ƙananan yara ta duniya, ta ce gashi yaran Najeriya suna buƙatar a masu kaza, a masu kaza, za su yi, domin sun san binciken an yi shi ne a babbar jami'a ta duniya.
Dakta, ban katse ka ba.
Na'am.
Su wannan jami'o'in namu na Najeriya, musamman tun da maganar almajirai muke na arewacin Najeriya, dama ba ana yin jami'a ba ne don ta bincike akan matsalolin locality ɗinta, al'ummar da aka yi ta, ta fitar da mafita? Su ba su taɓa taɓo ka akan irin waɗannan lamuran ba?
Ba su taɓa ba, kuma wanda suka yi ta yin bincike a jami'o'in mu akan almajirai sun yi ta yi ne sai dai su je su ajiye shi ƙarƙashin bancinsu ko ƙarƙashin gadonsu.
Ba wanda zai
Ba wanda zai wannan nasu, ba wanda zai nema. Sannan su kuma ba za su yi wani ƙoƙarin fitowa da binciken nan su je su aiwatar da shi ba.
To ai wata ba su da kuɗin da za su iya sawa a aiwatar da shi ko wani abu makamancin
To gaskiya hukumominmu na baya da yawa sun yi kuskure da ba su ɗau matsala ta
bincike binciken kamar a Bayero University ma na san an sha yin bincike bincike akan almajirai.
Ai ba wannan ba, ya kamata a ce jami'ar Bayero ma ana da tsangaya ta ilimin almajiranta. Ban sani ba ko
kamar akwai yanzu. Ta Qur'ani dai aka sa, kuma ina jin aka raba tsangayar a ciki.
Ya zama a ce akwai department na almajiri education.
Akwai.
To idan a ce akwai wannan, kaga duk wani bincike a nan ne za a na yin sa.
Akwai, gaskiya ne, dan sun gayyace ni tarurrukan su ma har wajen sau 2 a jere a shekara 2.
Yawa.
Kuma ina ganin suna ta bincike bincike akan irin wannan. Ina ganin ya kamata ko dai su su matso gurinka ko kuma kai ka matsa.
Su ya kamata su matso kusa da hukumar mu.
Haka.
Tunda yanzu a hukumance muke
Haka, a hukumance ya kamata su zo yan kaos.
Su ce mun yi bincike ga yadda za a yi a jiha kaza, akwai almajirai kaza, akwai tsangaya kaza, ana cin zarafin almajirai a gu kaza, ana kaza, su zo su bamu, mu kuma sai mu ɗau wannan binciken nasu mu je mu aiwatar da shi a aikace.
To amma fa dakta, ana cewa al-ilmu ya'lu la yu'la alai.
Gaskiya ne.
Su sun yi binciken su, suna ganin sun sha wahala ta bincike da ilimi da karance-karance da lissafe-lissafe. Ba ka ganin kuma a wani ɓangaren ya kamata ku kai musu ziyara har ma ku nemi haɗin gwiwarsu wajen fito da waɗannan bincike-binciken Da aka yi a Jami'ar Bayero da irinsu da ta Ahmadu Bello
Gaskiya kan wannan shine babban abu da ya kamata a ce mu ma muna yi wajen nemowa. Ai hukumar tana yi. Ko ni hukumar ta gano ni ne a wani gu ta kira ni.
Kai ma gano ka aka wancan bincike
Ni ma gano ni ta yi a wani gu a matsayin bincike da na yi a kaza da kaza jami'o'i na duniya.
To, na fahimta.
Ta kira ni ta ce, "Mun ga abubuwan da kake, ka zo ka taimaka mana mu yi aiki tare."
Masha Allah.
Ba don komi ba, ba don komi ba, domin na kawo wani canji a ƙasar mu Najeriya.
Alhamdulillah.
Shine yasa na shiga, kuma na samu na shiga, shawarar da na bayar aka yi amfani da ita, kuma tana nan tana aiki a Najeriya.
Kuma Allah ya sa shigar da kai an samu wani Alhamdulillah.
Kuma yanzu zan sake koma na iyo wani binciken, kuma na sake dawowa na kawo masu, kuma su yi amfani da ita.
Masha Allah. To kuma kana daga can kana binciken, zaka ci gaba da turo shawarwari ga hukumar ne?
Insha Allah. Ai aiki na ba na bar shi bane.
Tunda duniya a tafin hannun take.
Yawa, na san komai.
Kana daga can ma akwai gudunmawar da zaka iya.
In na je yanzu sai na tafi ƙasar Indonesia, zan je ƙasar Pakistan, zan je ƙasar Malaysia, kuma zan zo Tanzania, duk na yi bincike akan ilimi da ya zo daidai da iliminmu na tsangaya ɗin domin mu koyo wani abu daga cikinsu.
Masha Allah. Na almajirai.
Su nasu already sun yi integrating nasu, yana cikin tsarinsu. To shine za mu je, zan je na kwafo wani abubuwa. Ita jami'ar Oxford ɗin ita ce duk za ta ɗau nauyi na na yi wannan tafiyoyin a cikin wannan wata.
Kuma fa gaskiya dakta, su jami'o'in su fa suna da kuɗi da yawa.
Wannan wata Suna da kuɗi.
Dan an ce budget ɗin jami'a wata irin su Oxford ɗin nan, sai ka ji ya fi na ƙasa guda a Afirka ko irin su manyan ƙasashe su Najeriya ɗin ma.
Gaskiya suna da budget kuma suna da kuɗi.
Ko wannan ne ya sa mu jami'o'in ba su
Yanzu har na je komi su za su mini. Yanzu gashi har sun tura mini gun da zan zauna, sun tura min a satina, sun tura min a ticket na jirgi na.
Dakta, kana nufin ko sisi na aljihunka ba za ka
Ko ruwa da zan sha har na yi wata 6 su za su min komi a can da ya bincike.
Ubangiji Allah Allah ya sanya albarka.
Duk abin da zan saya su ne za su yi wannan. Kuma wai Najeriya zan yi wa aiki, kuma wai almajirai zan yi wa aiki. Domin duk abin da zan yi, almajirai za a zo a kawo wa shi. Insha Allah.
Insha Allah.
Ba za su taɓa amfani da ni domin a illatar da almajiri ba, ba za su yi amfani da ni ba ta wannan.
Saboda kai dan cikin mu ne.
Ni ma almajirin ne.
Almajirin ne ko?
Yawwa, ai shine abin da nake faɗa. Asali almajiranta na fara, sai in tafi wata primary school, Garko Islamiyya Primary School, Hadeja. Irin Islamiyya irin karama a garinmu.
To Almajiranta aka kai ka?
A almajiranta ta cikin gari muka yi, sannan sai muka shiga Islamiyya.
Cikin gari.
Da Eh, wata tsangaya ne.
Wata tsangaya kai a Hadeja ke? Wata tsangaya ce?
Tsangayar Malam Kawu Malam Dinai. Da na gama na fara, aka zo aka sa ma a Islamiyya Primary School.
Masha Allah.
Ba a ganin wannan islamiyoyin a matsayin makaranta mai wani daraja a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Ko irin children day da ake, ba ma ci. Ba ma ci, Saboda akwai karatun Islama a ciki.
Saboda ku akwai addini a ciki. Addini Islama a
To amma abin da ne da shi ne, gunda ka fara fa ba shi ke nuna ina za Kaga na fito daga wannan islamiyya, yanzu kuma zan tafi babbar jami'a ta duniya.
Ina za ka je ba. Yanzu ka tafi Oxford.
Sannan hakan bai hana ni yin karatu na ba.
To ai abin da muka gano ma mu a Ingausa, almajiran da muke janyewa daga tsangaya, muna ganin basirar su wani sa'in tana fin ta har wanda ya je jami'a.
Sosai kuwa.
Tunda kaga fassarawa muke yi. Aka fassara yanzu an cire bambancin nan na wanda ya je jami'a da wanda bai je ba.
Gaskiya ne.
Yanzu basirar ka ce za ta ƙwace ka. Mun sha samu sau da dama daga almajiri ya zo ya fi wanda ya je jami'a ya digiri na ɗaya ko har na biyu ma basira wajen iya computer networking ko wani graphic design ko wani smartphone repairs ko wani abu makamancin haka.
Sosai kwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ai injiniya, bincike ma ya nuna haka. Ɗalibin da ya haɗa karatun Kur'ani da na boko, kwakwalwarsa ta fi ja. Wannan bincike ne ya nuna.
Bincike aka yi a Oxford ɗin ne ko a Najeriya aka yi?
Bincike ne a jami'a a Najeriya. Bincike da yawa ma ya nuna wanda ya haɗa makarantar islamiyya nan ko ta tsangaya da ilimin boko, kwakwalwarsa ta fi ja.
Ko albarkacin hadda Qur'anin da ake
To gashi na faɗa, a wata 9 almajiri ya iya larabci a Kaduna. Kuma hakan ne, ba wai ƙarya ba ne. To don haka ka gani, ilimin Kur'ani da ilimin islamiyya yana ƙara buɗe wa yaro ƙwaƙwalwa.
To kaga bai kamata a ringa samun tsaiko wajen shigo da almajirai yin abin da ya dace da zamani ba kawai dan wai tsangaya suka je.
Gaskiya ne.
Suna ma da wata baiwa sama da waɗanda ba su fara da karatun hadda Qur'anin ba.
Gaskiya ne. Wata baiwa. Ai wallahi injiniya, inda a ce tun asali an sa ilimin tsangaya a cikin tsarin ilimin Najeriya, da duka injiniyoyinmu da Daktoci na asibiti da duka daga almajirai ne.
Boko. Ai dakta, muna gani, kai ma na san za ka gani, za ka iya tunawa a jami'ar da kai a Najeriya. Ban san wace jami'ar kai a Najeriya.
Gaskiya ne. Jami'ar Abuja na yi dukkan.
To kaga ni Bayero University ne. Na san duk yawanci azuzuwan da na zauna, za ka ga waɗanda suka fi ƙoƙari a wannan ajin yawanci ma da ta Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma waɗanda suna da sun haddace wani ba'ari mai yawa a cikin Qur'ani, za ka ga sun fi iya da abin da ya shafi kimiyya da fasaha ɗin nan. Wani ma sai ka ji ana kawo wata law, kuma yana kawo maka wata aya ko hadisi da ta yi kama da wannan law ɗin.
Aya. Da wannan abun, gaskiya ne.
Kaga bai kamata a ce an raba karatun addini da karatun zamani ba. Ya kamata a ce a gwama su, ya zama to mutum ko yaro ya tashi da dubin dan ya sami wato tagomashi na duniya, kuma a lahira ma ya tsira ta wannan harkar karatu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato ka gani yadda zamani ya zo, ya zo mana da tsarin islamiyyan nan, ba ƙaramin alkhairi ne a gare mu.
Alhamdulillah.
Kaga za mu iya cewa kamar shekaru 30 tsarin islamiyya ya zo. Da can ba na islamiyyar sai na tsangaya, ko?
Gaskiya ne.
Ko shekara 40 dai, na manta. To kaga da suka zo, ƙungiyoyi na addini su suka kawo mana islamiyya.
Mu a Kano dai an ce kamar Malam Aminu Kano yana cikin waɗanda suka assasa islamiyya ta farko a Kano.
Da Jos da Kaduna, har da can wajajenmu. Ka gani wannan tsarin islamiyya shi ya kawo mana ci gaba yanzu sosai.
Gaskiya ne.
Domin za ka gani yanzu injiniyoyin namu da kuma manyan likitocinmu, sai ka gani ai islamiyya ma suka yi.
Kwarai da gaske.
Firamare Kuma sai aka samu ci gaba, gwamnatoci na ƙaramar hukuma sai suka yi ta adopting, suna ta ƙwace islamiyoyin nan.
Firamare ɗinsu. Ai dakta, da ba a ƙirƙiro islamiyya ba, da rabi da kwatan injiniyoyi da lauyoyi da sauransu, iyayensu ba za su sa su a karatun boko ba. Saboda bai karɓu ba a arewacin Najeriya.
Najeriya.
Ana ganin missionaries ne suka kawo boko da sauransu.
Suka kawo boko.
Amma da islamiyya ta zo sai ya zama kamar wata interface ne mai ta shiga tsakani, ta tabbatar da cewa za a iya haɗa karatun ilimin addini da ilimin boko.
integrated tsakanin boko
Da kuma aka tafiya ta tafiya ma aka ta bincike, sai a gano a'a, ai ilimin bokon nan ma ai a da a hannun musulmai ma yake, ba ma ilimin turawa ba ne. Kamar ni yawanci abin da nake cewa a shirye-shiryen da nake yi, cewa ai ba western education ba ne, global education ne.
Gaskiya ne. Education ne.
Yana ne alaka da suwaye suka fi ci gaban ilimi a wannan zamanin, to sai ilimin ya zama nasu.
Nasu.
Akwai lokacin da aka yi yana hannun Girkawa, an yana hannun Larabawa, an taɓa yi wani ɓangaren ma yana hannun 'yan China, an taɓa yi yana hannun Indiyawa.
Gaskiya ne.
To kaga ilimin na duniya ne gaba ɗaya. Amma mu dai kafin ya zo Najeriya, lokacin ya bar hannun Larabawa ya shiga hannun Turawa. Da ya zo mana sai ya zo mana a ilimin Turawa.
Gaskiya ne.
To amma kaga da ba a tsaya an yi karatun bokon ba, ba za a yi ta bincike binciken da za su fito da wannan abun a fili, ya zamanto cewa ilimin nan fa ba ilimin addinin shiga wani addinin ne daban ba ko na barin addinin musulunci ba.
A fili. Wani addinin ba ne.
To wannan ƙara wayar da da ba mu ilimin bokon ba.
Gaskiya ne.
Ai da wannan ci gaban na'urori ya zo, in duk ba mu da shi, akwai abubuwa da yawa na addinin da ina ganin ba su yiwu ba, dakta.
Malam, ai wato wani abu da ban mamaki lokacin da na je America. Sai na ga ashe suna da wani tsari, shi kuma suna ce mai church school.
Church school.
Makarantu ne na coci kawai. Amma kuma su waɗannan makarantun gwamnati ta yarda da su, ta amince da su. Yana cikin tsarin ilimin su na America. To mu me yasa mu kuma ba za a ce tsangaya ba, tunda tsangaya ai mu ma addinin mu ce.
Sai a ce Misali kamar da kace a jami'ar Bayero, sai a ce ga wani course na tsangaya.
Na tsangaya, na yan tsangaya. Wannan fa na yara ƙanana fa.
Church school.
So kawai a church ake karatun ma. Nasu ne kawai, kuma yana cikin tsarin ilimin America. Hadda ma tsarin ilimi na baki, yan haure da suke shigowa su ma ga nasu.
Su ma ga nasu tsarin ilimin.
To amma mu a cikin gidanmu Najeriya, a ce wai almajiri bai da tsarin iliminsa nasa na kansa.
To a yanzu dakta ga ku kun zo da yan kawos.
wanda ya zo daidai. Mun shigo Alhamdulillah, kuma wannan hukuma tana iya ƙoƙarinta. Shugabanmu mutum ne mai jajircewa wanda yake shi ma almajirin ne.
Shi kanshi.
Shi kansa malami ne, almajiri ne.
Masha Allah. To masu kallon mu da sauraron mu, a wannan gabar za mu je hutun rabin lokaci, wanda in Allah ya sa mun dawo za mu ji yadda dakta zai warware mana zare da abawa.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a Aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a cikin YouTube channel Engausa Hub TV ko kuma Engausa Podcast. Akwai kuma Facebook page, shi kuma Engausa Global Tech Hub, da kuma Instagram, shi ma Engausa Global Tech Hub, sai TikTok, shi ma Engausa Hub TV. Muna cikin tattaunawa kenan da Dr. Tijjani Muƙaddas, babban mataimaki na musamman ga shugaban hukumar karatun almajirai da kuma wanda ba sa zuwa makaranta. Wato dakta, zan so in ji su kansu akwai inter-agency collaboration, haɗin gwiwar, me za a ce kenan, wasu ɓangarori, hukumomi na gwamnati, kamar hukumar nan ta National Board for Technical Education, wacce take kula da ilimin fasaha. Mu dai gaskiya tana cikin hukumar, musamman shi Professor Idris Muhammad Bugaje yana cikin wanda suke zabarar da mu masu koyar da sana'o'in dogaro da kai ɗin nan, mu shigo da almajirai, mu shigo da waɗanda ba su iya karatun boko ba, su koyi sana'o'in nan, daga baya sa koyi in ma turanci ne su koya. Akwai tsari da suke da shi na National Skill Qualification, na NSQF, National Skill Qualification Framework. Ta wannan ɓangare kuke iya haɗuwa da irin wannan hukumar don a samar da natija?
Gaskiya ne, ita wannan hukumar wato da take koyar da ilimin sana'a da sauransu ta gwamnatin tarayya, ita ce babbar ƙawarmu. Ma'ana ita ce wanda muka fi aiki da ita kuma wanda aikinmu ya zo daidai.
a tare, Masha Allah.
Domin mu ne masu almajirai.
Gaskiya ne.
Mu ne masu yara da ba sa zuwa makaranta, ko ba haka ba? Su kuma su ne suke da ilimin koyar da sana'ar. Da haka kaga kenan akwai abin da ya haɗa mu kenan.
Akwai alaƙa babba.
To gaskiya muna aiki da su tare sosai, kamar a Ibadan da muna da wannan makarantar, da Kaduna, duka mun shigo da su a cikin wannan tsarin, kuma suna ba da gudunmawarsu.
Masha Allah.
Kuma a nan gaba ma shine wanda za mu yi aiki tare da su a lokacin da muka samu a funding sosai, insha Allah za mu shigo da su a duka jihohin Najeriya, kuma insha Allah za mu yi aiki.
Allah yarda. Kuma kamar banda su, kamar wannan irin hukumomi ne wanda kake ganin za su tallafa wajen koyar da sana'o'in ne, tun daga hukumomi nan da suke da alaka da koyar da sana'o'in dogaro da kai da samar da aikin yi, irin su NITDA, irin su ITF, irin su NDE, su NBTI da sauransu.
Gaskiya ne. Waɗannan dukkansu wanda muka zazzauna nema da su, ba ma su ba.
Yanzu haka kwanan nan?
Gaskiya ba ma su ba, har hukumomi masu zaman kansu.
Haka ƙwarai, mu ma an gayyace mu, mun tattauna.
Tunda mun gayyace ku, kun zo ofis namu, mun tattauna, mun ga yadda za ku shigo ciki domin mu tallafa wa waɗannan To ma dukkan Mun gayyace su, wasu mun tura masu takarda cewa muna so mu tattauna mu je yadda za su tallafa su waɗannan almajiran.
Su ma duk yanzu kun gayyace su yanda aka gayyato mu? Kuma kuna ganin akwai alamun za a yi ci gaba.
Akwai alamun ci gaba, Akwai kuma alamun za mu yi aiki tare da su insha Allah.
To alhamdulillah.
Eh, ka san hukumar mu sabuwar hukuma ce. Yanzu ne muka fara.
Sabuwar hukuma ce, dole sai a hankali za ta samu karbuwa da haɗin gwiwa.
Sai a hankali, Sai a hankali.
Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin summa amin.
Allah ya sa kuma wannan abin da ake a girbi ladan a lahira.
Insha
Kuma Allah ya ƙara albarka, ya sa kuma na baya su zo su tarar su ɗora, ya zamanto an samu mafita daga wannan matsaloli da ake fama da su na barace-barace wanda ba su dace ba.
Amin. Insha Allah.
Wanda har daga baya za ka ga ma almajiri ya zo ya faɗa hannu na banza, ya zo ya shiga cikin banditiri ko na abu makamancin haka.
Da yawa Da yawa sun shiga irin wannan.
Allah ya sa ya zama Wannan shine silar wannan mafita kuma ya samu a cikin ladan.
Amin summa amin. Amin.
Dakta, wanne abu za ka faɗa na ƙarshe, tunda na ji ka ce ka kusa fa barin ƙasar tamu ka koma Turai, kuma dai na san duniya ta dawo tafin hannu, ta iya mu samu zarafin tattaunawa da kai ko ka koma can.
Insha Allah.
Wacce maganganu za ka ba mu na ban kwana kafin Allah ya dawo da kai?
Insha Allahu, a kaman kira ne ga gwamnatocinmu, musamman na jihohi da kuma na ƙananan hukumomi, su san cewa duka responsibility ne namu ga baki ɗaya.
Duk nauyinmu ne.
Nauyinmu ne wajen tallafawa irin waɗannan yara da suke buƙatar Kowa yana da nasa gudunmawa.
Wato kowa yana da nasa gudunmawa da zai bayar.
Su taimaka su shigo cikin irin wannan tsarin da muke kai wajen tallafa mutane. Sannan sai masu kuɗi da 'yan kasuwa, wani abu ne da ya zo maka har gida. Dole a unguwarku za ka ga almajiran suna garari. To ka fara tunanin ya zan tallafa waɗannan almajiran su ma su samu rayuwa ingantacciya a nan gaba.
Kamar yadda wani suke cewa ko almajiri ɗaya ka ɗauka a gidanka kai ka dinga tallafa masa.
Ai ba wai sai ka canja duka rayuwar almajiran Najeriya ba ne.
Ko ɗaya ka gwada.
Ka canje, ka fara da mutum ɗaya. Ka gaya za ka canja rayuwarsa. In kaga za ka iya, sai ka ƙara da biyu, ka ƙara da uku. To haka kowa ina da role da zai iya playing a cikin wannan domin a tallafa wa
Har masu ilimin mu ma, wanda za a iya cewa ba dukiya ce da su, amma akwai ilimi mai yawa.
Nawa ne muke da injiniyoyi ma sun gama ba su da aikin yi, kuma suna da ilimin da za su iya zuwa tsangayar su ce, to ni fa na iya gyaran wuta ne, ni injiniya ne na gyaran wuta, ba na koya maku gyaran wuta.
To wa zai biya shi, dakta? Shi kuma Ba shi da aiki fa kace.
Ba sai an biya shi ba ai. To in ka fara yi, wani mai kuɗi a unguwar zai iya gani ya ce, a to wannan kana ƙoƙari, ba na saka maka albashi.
Wato sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Ga mai ilimi, ga mai dukiya, ga almajirai, ga hukuma.
Dole sai an gama. Ai idan ka fara kana da abin da zaka nuna a ƙasa ko ma menene, ka ce wa makocinka mai kuɗi, to na fara koyar da almajirai fa, ga gun da muka tsaya, shigo kai ma mu yi aiki tare.
Ga ma wannan zamanin na social media, ka ɗauka maimakon ai ta shirme a social media, su TikTok da Instagram da Facebook, kai wannan abin ka nuna ga wata mafita, kai ga iya taka gudunmuwar da ke bayarwa, da za ka samu tallafin iri na kaza da kaza, Da za a faɗaɗa.
To sawa. ana ta rawar banza da ba kwada ka zo kana ta koyawa kaza. Abubuwa da yawa da zaka iya yi, da zaka faɗaɗa, da ka je kana ta rawa a TikTok kana wani abu. Kuma wallahi idan ka zo kayin, sai ka samu wani ya ce, kai, ina da sha'awa, zan zo ni ma na
Kuma dakta, irin wannan yunkurin ko Allah yana sa masa albarka.
Ai albarka sosai, domin Allah wannan abin ai Allah ne yake rodin naka, yake saka maka.
Gaskiya mu kanmu muna ganin baiwa ta tallafawa almajirai din da waɗanda suke masu buƙata, har masu buƙata ta musamman da sauransu.
Sosai.
Da yawancin mutane suna tambayar mu, wai me sirrin ci gaban wannan da Ingausa take samu?
Wannan abu.
Ni kan abin da nake iya tunawa nake gaya musu, gaskiya shigo da taimakon almajirai da muka yi da masu buƙata ta musamman da sauran marasa ƙarfi ina cikin abin da ya sa muka sami wannan ɗaukakar da kuma karɓuwa a wajen hukumomi irin naku da sauran hukumomi da ma masu shigowa su tallafa daga cikin masu arziki.
Gaskiya ne. To ai haka ne, shi sa ce Allah ke tallafa maka.
Gaskiya ne.
Misali yanzu yadda ka kamo hanyar nan, ka ji ƙasashen duniya suna nema na.
Gaskiya ne.
Shugaban ƙasar America ya yi signing akan Certificate ɗina, in ka gan shi za ka ga sunansa, President of the United States, shi ya signing ya bani.
A certificate ɗinka. Kaga Allah ya albarkaci wancan yunkurin da ka fara.
Yanzu zan je babbar jami'a ta duniya.
Ta duniya.
Ba nema na yi ba wallahi.
Albarkacin wancan kyakkyawan niyyar.
Albarkacin taimakon da na yi ta yi ne ga su yaran da ba sa zuwa makaranta, har ma da su almajiran.
Gaskiya ne.
Ni fa har gun baban bola nake zuwa nake koyar da su. Wanda daga yawan su almajiran ne suka bar almajiranta suka koma irin wannan sana'a, nake bin su har gun nake koyar.
Masha Allah. Almajiran ne suke koma baban bola.
Ni ma tsohon malamin makaranta ne.
Wanda ita ma baban bola akwai ta zamani da za a janyo su a zamanantar da ita.
A koyar da a gyara sana'a, da duk sun samu abin yi. Amma Na gode sosai.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya dawo mana da kai lafiya, kuma insha Allah za mu sami zarafin tattaunawa da kai ko ka je Oxford ɗin, tunda yanzu duniya ta dawo tafin hannu.
Amin summa Insha
Daga kan wayar mu ma za mu iya live mu dinga jin bahasin ci gaban da aka samu da ko kuma wasu bayanai kai ma da kake nema daga Najeriya, wanda mu ma za mu iya tura maka, kuma ƙofar mu a buɗe take don mu samu mu ma mu ba da tamu gudunmawar wajen fito da mafita ta wannan matsalolin da muke fama da su na barace-barace da kuma rashin aikin yi da rashin zaman lafiya.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya sa waɗannan su zamanto su ne sila na samar da mafita, kuma Allah ya sa mu a cikin ladan.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Na gode, injiniya. Allah ya rufa asiri.
Alhamdulillah.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance.
Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika, mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukan na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da kafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Kasar al'amura su zamo a wadace.